Na shiga sauyin rayuwa, na fada damuwa, zuciya raɗaɗi take min, na ga canjin rayuwa. Duniya ta makar waina, na sama ya koma ƙasa zauna, na gano yanayi da idona, wai mai ke faruwa? Rabbana kawo mini mafita, yanzu kai ne gatana, agaza kai min afuwa, ka cire ni a damuwa. Yanzu ba wani mai mini gata, yan uwana na ta tsanata, rayuwata ta ɗimauta, taimakon ka nake nema, ka cire ni cikin kunci. Wannan sauyin rayuwa ne.
Mai gidana, ga drink mai sanyi na kawo maka sha.
Allah miki albarka.
Menene wannan kake yi?
Wallahi wasu ɗan ayyuka ne da ya kamata a ce na yi a ofis. So ban samu na yi ba, sai a nan nake yi a gida. Ke ko kin je asibiti, ba ki gaya min ya kuka yi a asibitin ba ma.
Kayya, kai kan kafiya a zurfafi. To ba za ka ma bari ka huta ba? To gashi nan dama jira nake ka huta. Sai na miƙa maka duba don ko ni ban duba ba.
Allah.
Result ɗin. Menene labarin?
Two, two.
Menene?
Wannan sauyin rayuwa ne.
Kina da ciki ne, wata 2 yana neman shiga na uku.
Wannan sauyin rayuwa ne.
Ko ya kike ji? Yanzu da tashi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wannan sauyin rayuwa ne.
Ɗaliban ta alƙawari suke. Idan zarenta ya tsinke bai ja daidai ba. Jinjin bai ja innahu ala rajuli laqat.
Ba ya barka zuwa. Ba mu ba mun lafiya, lafiya lafiya kalau. Ya iyalin? Lafiya kalau.
Ma da lasan.
Malam abubuwan ruwa alƙawari ya cika. Maganan kuɗi jaka 15.
Eh.
Suna nan a miƙo mini.
Yawwa, ka san yanzu ba mu ci. Aikin gona muke fama da shi. Kada ko manomi da damuna ina ga kuɗi. Don Allah, don Allah, don Allah mai anguwa, don Allah, don girman iyayenka, ka taimake ni don Allah. A ɗan ƙara min lokaci mai anguwa. Lallai ma na kana nan tuwa da mai gari, kana nan tuwa da iyakai. To ko ka ga wannan haka.
Abu idan karkarar nan tab ya ta haɗa a ƙofar gidan nan, sai ka ba mu kuɗi ko ka ba mu abin kuɗi. Wani ba haka ba, zan karɓi gidan nan tare da gonanka a jaka 13.
Haba mai anguwa, haba mai anguwa, da gidana da gona ta aka tona mu asiri in ka karɓe su.
Sai ka ba da jaka 2 ma.
A kan 15.
Wajen ba shi ya sa hannu.
Na'am. Mai anguwa da haka kai ma. Mun yi ta magana ba na bari ka ga mana mu.
Ita dai ramin mugunta, in za ka gina ta gina ta gajere, kada da ta yi faɗi.
Mai anguwa.
Mu shuka alkhairi domin mu girbe alkhairi. Wannan sauyin rayuwa ne.
A yan labai.
Ina jin ka.
Maganar da Salim ya faɗa ɗin ba maganar da kwakwalwarmu ya kamata ya ɗauka ba ne. Wani lissafin bai fi yau da gobe a ce an ƙare shi ba, mutum ya ce a bashi wani lokaci. A tunanin da nake yi, akwai wani maƙarƙashiya da Salim yake ƙulla wannan kamfanin don ya ga ya tarwatsa.
Gaskiya ne maganan ka, ni kaina ya bani mamaki. Amma tun ya ce a bashi lokaci, ba wani damuwa. Rana ba ta ƙarya.
Sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Babban ma abin da ya fi damuna, ka ga Salim ɗin nan matsayin mu ɗaya ne da shi a kamfanin nan gaba ɗayan mu. Amma kalli irin gidan da ya gina, kujeru kamar a London. Idan ba da satan wannan kuɗin kamfanin ya gina gidan ba, a ina ya samu, wa ya bashi? Kawai ka san inda za ka yi. In ba haka ba mu kanmu za mu kwaɓe.
Salim, I'm highly disappointed in you. Ka ɗebi kuɗin kamfani ba da sanin kamfani ba. Ka yi amfani da shi. Ina kuɗin suke? Ina kuɗin suke?
Ranka daɗe, kuɗi suna nan, ba wai ɓata su kai ba kuma cinyewa ne. Insha Allah kuma zan dawo da su nan da wani lokaci.
To ba su ɓata ba. Ina kuɗin? To kuma waya ne? Waya ne ina kuɗin suke?
Wannan sauyin rayuwa ne.
Ina dai da ɗan uwanka. A ɗan ɗaga min kafa zan dawo da kuɗi insha Allah.
Zan baka, zan give you last chance. You can go.
Me yake damun ka ne gida? Ya na ganka cikin irin wannan yanayin?
Ai akwai matsala.
Matsala? Menene ya faru?
Matsalar ma babba kuwa. Mutanen nan ne waɗanda muka yi business nan tare da su. Nan da rana ita yau idan ba su zo ba, to tabbas asirina zai tono.
Anya ko mai gida mutanen nan ba 'yan damfara ba ne?
Wannan sauyin rayuwa ne.
Abin dai da zuciyata take ta saƙa min kenan, amma na ƙi amincewa da haka. Amma kuwa idan har ya tabbata haka, to tabbas duniya makaranta.
Na shiga sauyin rayuwa.
Salisu.
Na faɗa damuwa.
Salisu.
Zuciya raɗaɗi take.
Salisu.
Na ga canjin rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba kuka za mu yi ba, kuka ba shi ba ne mafita. Kukan ma shi nake yi tun ba yau ba, amma kukan zuci nake yi. Ki bar kuka don Allah.
Allah zai kawo mana ɗauki insha Allah.
Yanzu malam, saboda Allah da Annabi, ba za a yi ƙoƙarin raba auren nan ba? Eh?
Dalu.
Na'am.
Maganan nan ya ishe ni. Ba na sa in ji maganan nan kwata-kwata.
To shikenan. Yanzu a ce mu haifi 'ya'ya a cikin mu ba za mu tsawatar musu ba, ba za mu yi musu faɗa ba. Shikenan sai a zuba musu ido, shikenan sai abin da suka ga dama za su yi. Gaskiya wannan bayi ba ne. Ko da yake ai shikenan, tunda shi wannan mai arziki ne, ai dole ne abin da ya ga dama. Shi yana birni. Shi yasa ba ka san laifin shi ko kaɗan. To, a to, yi mana.
Mai gida, kai haƙuri. Tuntuni ya kamata a ce ka kwanta, ba ka kwanta ba, gashi ni har na yi bacci na kwanta. Duk abin da ya faru daga wurin Allah ne. Kai haƙuri ka rungumi ƙaddara. Rashin baccin nan ma sai ya sake haifar ma da wata cuta kuma daban. Da wanne kake so in ji daɗi? Yi haƙuri ka zo mu je.
Na shiga sauyin rayuwa, na faɗa damuwa. Zuciya raɗaɗi take min, na ga canjin rayuwa.
Mai gida, kai haƙuri ka ci abincin nan mana. Tuntuni ka sa abincin nan a gaba sai kallo kawai kake yi. Ka fi kowa sanin cewa rashin cin abinci zai iya haifar ma da wata cuta. Kuma ko ma menene, ina son ka rungumi ƙaddara. Ka kuma sani cewa Allah ba azzalumin kowa ba ne. Wannan abin da su Salisu suka yi, na tabbata haka Allah. Wata rana za ka ga sakamakon shi kuma insha Allah alheri ne zai biyo baya. Kai haƙuri ka ci abincin nan. Yawwa. To ko naman ne mana kaɗan ci, ka ci kazan.
Ranka daɗe, na san alfarma iya alfarma an min, an ɗaga min ƙafa yadda ya kamata. Amma ina sake roƙon a sake yi min alfarma, a sake bani wani lokaci. Insha Allah zan yi ƙoƙari in dawo da kuɗaɗen nan kafin ma lokacin ya zo. Insha Allah.
Salim, da farko ka ce a ɗaga ma kafa, na ɗaga ma. Yanzu ka dawo ka sake ce a ɗaga ma kafa. Ba zai yiwu ba, karka nemi ka raina wa hankali. Domin matakin da ka ɗauka mataki ne kake so ka rigar da min kafa. Ba zai yiwu ba. Alfarman nan zan ma kenan kaɗai. Duk ƙaddaranka na birni da na ƙauye zan haɗo su don kubarin kuɗina. Taso, tashi ka bani.
Allah ya taimake ni dan Allah.
Tashi ka tafi.
Wannan sauyin rayuwa ne.
Washin matukun me tunanin kakan talaka? An gaya maka ni ina tausayin talaka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganar ruɓanya riba da Tanko yake son in masa na kowane shekara idan na hau kujerar sanata, ni ba zan iya ba. Talakawa zan wa.
Na gode Allah da kika furta wannan kalmar.
Idan har maganan da aka gaya mun gaskiya ce, ka cika mara tausayi wallahi.
Ni ban ga wani aibu ba dan talaka na kuka ko kuma dan talaka yayi tsada, ni na samu riba, ke kuma ki daga hankalinki.
Tun kafin ka bayyana min kalamanka, yanayinka ya bayyana min ko kai waye.
Da na siyar da yanci na, gara in mutu cikin talauci, zumunci ya fi mun komai a rayuwata.
Wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba.
Lauje da naɗi.
Ina so ka zama garkuwa a rayuwata.
Ke munafuka ce!
Za a iya raba su, amma kada ka manta duk abin da ya biyo baya, ka yi godiya ga Maliya.
A da na ɓoye baiwar da Allah ya min, amma a yanzu zan bayyana ta.
Sai na yi ƙoƙari duk yadda zan yi Tanko ya fahimce ni. Idan kuma har ba zai fahimce ni ba, to duk hukuncin da na yanke wallahi ta yanku.
Ni zan iya raba su, ka ji ko? Ni zan raba su.
Ka je ka ci gaba da shirin aurena da kai.
In har Zara'u za ta mutu, to tabbas za ta mutu ne da wani ɓangare na jikina.
Mai ciwo daban, mai shan magani daban.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi gaskiya da ya ce duk wanda ya rasa uwa ta gari ya zauna ya kuka sannan a taya shi jaji.
Muna bacci suna tsaye, muna tsaye suna kuka.
Lauje da Naɗi. Za mu sake muku wannan shirin 31 ga watan 10 na wannan shekara, ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited. Don ci gaba da kallon shirye-shiryenmu sai ku danna mana like da kuma subscribe. Muna alfahari da ku. Ba da umarni Hassan Musa.
Wannan sauyin rayuwa ne.
Salim, tun da abin da ya faru da kai kenan, to ba komai. Ga wuri, ku yi haƙuri ku zauna kafin yi tunanin me zan iya yi a kai, domin duk abin da ya faru da bawa idan ya sa tawakkali to zai ga canji a rayuwarsa. Saboda haka ku yi haƙuri ku yi maneji a nan, zan duba ga me zan yi a kai. Kayanku zan tura yara su shiga muku da shi, domin ni zan wuce. Sai ka yi haƙuri.
Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Abin da kai mana, kai ma Allah ya yi maka. Saboda duk mutumin da zai taimaka maka a irin wannan halin da muke ciki, har ya baka guri irin wannan ka zauna, to tabbas babban masoyin ka ne. Saboda haka na gode ƙwarai da gaske.
Kar ka sa damuwa, kar ka sa damuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Ai tsakanin da kai abokantaka mu kamar yan uwa muke.
Allah ya saka da tabbas.
Saboda haka ku zauna, Abinda na yi tunani a kai, insha Allah za a ci gaba kai. Ni zan tafi. Eh, zan tura yara za su shigo muku da kayan ku.
Shiga sauyin rayuwa, na faɗa damuwa. Zuciya raɗaɗi take min, na ga canjin rayuwa.
Sannu malam, sannu malam. Sannu, sannu. Sannu malam, sannu malam.
Kaga dai yanda dai jikin nan yayi, Malam Aminu. Ya yi tsanani, ba ƙaramin tsanani ba ma kuwa.
A gaskiya jikin malam ya tsanani.
Sosai ma kuwa.
Kuma kin ga taimako da na bayar baya ya ɗan samu sauƙi. To amma a gaskiya wannan yanzu. Sannu malam, sannu malam, sannu malam. Sannu, sannu malam. Sannu. Amma a gaskiya yanzu abun ya fi ƙarfi na. Abin da kawai ya kamata a yi ƙoƙari a kai shi asibiti. Sosai kuwa. Saboda a yanzu ba wani abu da zan iya yi wanda nake tunanin zai yi. Kawai kai shi asibitin shine kawai ya fi alheri.
Allahu Salam. Salam. Ya dai? Ya dai ko? Ciki. Ina zuwa, bari in je in ɗauko, bari in je in nemo mai mota.
Ladidi! Ladidi!
Na Umma.
A'a, tashi, tashi, tashi ki gani. Sauri zaki maza maza ki shiga ɗaki ki ɗauko mayafinki, kin gane? Ki ɗauko lambar wayar Salim. Ki je maza maza ki buga mai, kin ji ko? Ki gaya mai halin da babanku yake ciki.
Da kuma abin da ake buƙata a asibiti. Kin ji ko? Ki fa yi sauri. Ungo ungo.
Kwata-kwata abin da ya rage min a hannuna ke. Gashi.
An gode.
Yanzu nan daga cikin asibiti nake, na ba da 30,000 kuɗin aihuwar matata. Wannan 10,000 sai ki kai musu su yi haƙuri. Idan ma babu kuɗin mota a gurin ki, ki ɗauka a ciki ki biya. Ki je sai na zo.
Ni zan koma.
To Allah ya kiyaye hanya.